Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 31. Ai ba kai ka kawo ni ba. Ka ɗauki motarka ka bar gurin nan tun kafin na ma abin da za ka yi nadamasa. Kamar wadda mahaifiyarsa ke bashi umarni, ya buɗe gidan gaba ya shiga. Gilasan da a sauke. Kallon Hajiya Zinatu ke yi har ya tashi mota. Fuskan nan ba a sake ba, kuma ba a ɗaure ba. Do iyakar nacinta, ta kasa gano irin rikicewar da maganganun Ramla suka jefa shi. Idan ta tana ranta baki yake, komai dangane da Ramla take buƙatar sani. Wannan kuma ba zai mata wuya ba. Ta ci alwashin rusa dukkanin farin cikinta, ko da za ta rasa dukkanin abin da ta mallaka. Jikinta ke ƙara bata, ita ce yarinyar da isu da gobara suka yi mata gargaɗi a kai. Har ya bar wurin bata fasa kallon shi ba, kafin a rikice ta shige tata mota ta bar wurin. Kai tsaye gidan Hajiya Batul ta nufa. Me na faɗa miki? Amma kin tsaya kan lalle ke ba za ki bar garin nan ba, za ki ɗauki mataki da hannunki akan yarinya. Ai wallahi Zinatu ji nake kamar na ɗauke ki na jefa ki a wuta, tsabar haushin da kika bani. Hajiya Batul ke zuba wannan ruwan masifa kamar ta a baki. Dama cike take da ɓacin ran yadda tana wankan magani a tsakar gida mai gadin ta ya ganta. Takaicin ya ɓata mata aiki ne sa ta sallame shi, ta kuma yi mishi gargaɗi mai girma akan yunƙurin tona asirinta. Hajiya Zinatu ta share hawaye. Wannan bala'i da me ya kama? Yarinya ta zame min ƙarfen ƙafa? Yarinyar da a haifa na haifi wanda ya girme ta ma balle ita? Wallahi ina ƙara faɗa miki. Kowane gari zan je tunda har aka tabbatar min sai ya aure ta, to za ta biyo shi tunda mai ya ce. Abu ɗaya ne dai kawai mafita, na kashe ta da hannuna ko kuma na gallabi rayuwarta, ta yadda na lahira ma sai ya fi ta jin daɗi. Batul, ina son Hussein fiye da yadda nake son rayuwata. Ba irin mazan da ake ɗanɗanawa ba ne a ƙyale. Kuma wallahi ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan Ramlatu. Au, kin ma san sunanta ashe. Ta gyaɗa kai. Har inda take aiki na sani, zan kuma ci ubanta. Hajiya Batul ta jinjina kai cike da goyon bayan aminiyarta. Duk abin da ya dace ki aikata. Hajiya Batul ta jinjina kai cike da goyon bayan aminiyarta. Duk abin da ya dace ki aikata, idan har zai nisanta ta da Hussein. Amma kafin komai, ki soma mata kyakkyawan gargaɗi. Idan ta ji shi kenan. Idan ko bai samu shiga ba, sai mu aikata yadda kika so. Da haka suka ci gaba da saƙe-saƙensa a kan Ramla. Ramla kuwa wani wurin ta nufa ta yi musu siyayya, ko kusa bata ji ko kan abin da ta aikata ba. Asali ma wani irin murmushi da dariya take ita kaɗai a mota cike da nishaɗi. Ko ba komai, yau ta rama abin da Hajiya Zinat ke mata akan zargi da baƙin kishi irin nata. Da wannan nishaɗin ta isa gida, sai da Hajiya ta kasa haƙuri ta tambaye ta. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar mata da abin da ya faru. Baki saki Hajiya take dubanta. A'a Ramlatu, kar fa ki jajibo mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ke ko tsoro ba kya ji? Taɓe baki ta yi haɗi da murmushi, tana ƙoƙarin kai tsokar nama bakinta. Hajiya, kar wannan ya dame ki, daidai nake da ita, tunda ita ba ta da hankali. Ni wallahi ban yarda da ita ba ma. Jinjina kai Hajiya ta yi, ba dai ruwanki da ita. Idan ta yi miki sanadin aikinki ai ta gama da ke, tunda ta san inda kike aiki. Da yadda Allah bata isa ba. Ai shi kenan. Faɗin Hajiya ta ƙara da addu'ar neman tsari. Ramla ta amsa da amin, gami da limshe ido kaɗan tana tuno irin kallon da Hussein yake jifanta da shi. Kallon da ya nemi rikita ta, ta kasa abin da ta ci burin aikatawa. Taimakon Allah ne kaɗai ya sa ta ƙarasa jawabinta ta bar wurin. A gefe guda kuwa tausayinsa ne mamaye zuciyarta. Ta kuma ƙudurce taimaka mishi da addu'a don hankalinta bai kwanta da hajiyarsa ba. Misalin ƙarfe 12 na dare, tana kwance a fanna gefenta ya yi bacci. Ita kuwa tana kan WhatsApp suna hira da Amra, tana ba ta labarin abin da ya faru yau, suna dariya. Har Amran ke gargaɗinta akan irin wannan gangancin. A cewar ta irin su Hajiya ba haka suka tsaya ba. Dawowa mijin Amran ne yasa suka yi sallama, ta bige da kallon status. Da sauri ta miƙe zaune tana ƙara kallon sunan mutumin mall kamar yadda ta yi masa saving lambarsa. Status ya ɗora na wata yarinya kyakkyawa da ba ranar ta so maganinta ba. Dama yana WhatsApp da wannan lambar ban lura ba? Ta faɗi a fili kamar mai jiran amsa daga wani ko wata. Kallon hoton yarinya ta shiga yi tana murmushi. Fatima, ta furta a fili sannan ta yi screenshot. Hoto na gaba ne ya kusan haukatar da tunaninta. Ji ta cikinta ya murɗa. Ta ajiye waya ta faɗa ban ɗaki sannan ta fito. Gumi na tsatsafo mata ta ƙarasa ta ɗauki waya tana da hoton baya ta kalla. Su biyu ne a cikin shigar ƙananan kaya iri ɗaya, sai bambancin kala. Ɗayan yana sanye da farar t-shirt, ɗayan kuwa sky blue ce.
Banda hakan, da kuma farin gilas da ɗayan ya sa a idanunsa, za ta iya rantsewa ta ƙara na hoton duk mutum ɗaya ne. Kuma nan take ta ce Hussein ne. Rubutun da ya a ƙasan hoton ne ya sa ta yin salatin da bata shirya ba. Idan kana raye Hussein, ina roƙon Allah ya bayyana mana kai. Ƙwaƙwalwa da zuciya ba za su taɓa yarda cewa baka tare da mu ba. Da sauri ta yi screenshot ɗin hoton, sannan ta yi cropping, ta yanke gurin rubutun mai kama da na cigiya kafin ta yi saving. Hannunta har rawa yake. Tana so ta ce mishi ta san inda ɗan uwansa yake, amma ta fi son ta tabbatar da zarginta. Tana son Hussein ya ido huɗu da hotonsa, ta ga yanayin da zai faɗa. A nan ne za ta san yadda za ta bullo ta faɗa mutumin mall inda ɗan uwansa yake. Dama ita san bata yarda da Hajiya Zinatu ba. Yanzu kuma ta ƙara tabbatar da zarginta. Ta ƙara koma kan status ɗin. Ga mamakinta ya cire shi. Sauke ajiyar zuciya ta yi, tunda dai ta yi screenshot ai shi kenan. A daren dai baccin ta ragagge ne. Ita kanta bata san inda za ta ƙara haɗuwa da Hussein ba, balle har magana ta haɗa su na dogon lokaci. Sai dai hakan bai karya mata gwiwa ba, ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba. Tuƙi yake, amma murmushi yake akai-akai. Daki-daki yake tuna kalamanta da irin kallon da ta jefe shi da shi. Ko da a ce bai kai zuciyarta ba, ba ta da masaniya akan tasirin da ya mishi. Ya ɗan kalli garin yanda ya yi lif-lif. Yammaci ne kuma babu rana, dalilin damuna da ke ƙoƙarin shigowa. Wurare da dama a garin Kano ya samu labarin an yi ruwa. Bai tsaya ko ina ba sai wurin gym ɗinsu. Ya fito sanye da wandonsa tirikwata, sai riga mara hannu, sai baƙar jaka da ya rataya a kafaɗarsa. Da wannan ya nufi cikin gym ɗin, inda ya tarar da Hisham ya dage sai ɗaga ƙarfe yake. Suka yi wa juna dariya gami da cafkewa. Shegen sama, ban tsammaci ganinka a nan kusa ba ai. Ka biyo aure ka so mu ajiye tumbi ko? Dariya Hisham yana tsane gumi da ɗan ƙaramin towel. Ba a magana kai kam. Aure ƙarshe ne. Wallahi ba dan kai ba ba zan fito ba, dan ba ni da niyya. Sai gashi nan ka shanya ni sai yanzu. Zama Hussaini yana gyara ɗaurin igiyar fararen kanvas ɗinsa. Ya haƙuri, ban kyauta ba kam. Ina jin ka, ya akai? Hussein ya ɗan yi shiru, dan bai san ta inda zai fara ba. Can da ya numfasa. Za ka tuna yayar madan ɗinka da na kai gida? An zo wajen, Hisham ya ayyana a ransa. Ya yi murmushi. Yes, antin Ramla. Ya gyaɗa kai yana shafa suma. Ita, sun samu matsala da madan ɗina. Ina kuma tsoron kar ta yi mata sanadin aikinta da abubuwa da dama. Na san halinta da baƙin kishi. Cikin rashin fahimta Hisham ya ce, yi min dalla-dalla. Tun farkon ganinsu da Ramla har zuwa abin da ya faru a A and Z bai ɓoye mishi ba. Hisham da ya cika da mamaki. Da Ramla ƙarshe ta bashi dariya sosai, ya kuma yi mamaki, don bai zaci Ramla za ta iya aikata hakan ba. Ɗaukar ta yake matsoraciya kuma shiru-shiru mara son hayaniya. Mamaki nake. Hisham ya faɗi yana ci gaba da dariya gami da riƙo hannun Hussein da ke binsa da kallo, kamar rana ya so maganinsa. Wai me haka? Amma fa duk da ban san wannan madan ɗin taka ba. Gaskiyar magana ta ɗauki hanyar da ba za ta ɓulle da ita ba. Kishi ko hauka? Ba ta san yanzu kai ya waye ba? Amma Ramla ta burge ni wallahi. Wannan ma ni ma ban ce bata kyauta ba. Amma na fi ta sanin matata. Idan akan kishi ne, komai za ta iya aikatawa. So nake ka ja mata kunne dan Allah. Ta nesanta kanta daga inda za su haɗu, balle har wani saɓani ya ƙara shiga tsakaninsu. Abin da ban gane ba, tausayinta kake har kake son ka bata kariya, ko kuwa tsoron madan ɗinka kake? Hussein ya yi shiru bai amsa ba, can kuma ya dube shi. Alaƙar da ke tsakaninta da matarka na duba, amma fa zahirin gaskiya bata kyauta ba. Ko ba komai da kyar na samu na shawo kan madan ta fahimci da gaske babu komai tsakanina da ita. Kar ka ƙara cewa ina tsoron matata. Ya ƙara shi cike da rashin gaskiya. Shi kanshi ya sani yana shakar Hajiya Zinatu. Kuma da gaske ba komai tsakaninka da Ramla? Gabansa ya faɗi. Ya kau da kai daga duban Hisham gami da ɗan murmusawa. Yarinyar kallonta nake kamar irin boss ɗin nan. Komai ta dariya yake bani. Tana burge ni, amma ban taɓa son wata irin son da na yi wa Hajiya ba. Har gobe bana jin akwai wacce za ta kai Hajiya a zuciyata. Ya ƙara shaida wani irin rauni na zuciya da gangar jiki. A karan kansa yake jin kamar ba hakan ba ne. Amma a wani ɓangaren na zuciyarsa, ji yake kamar ana ƙara tabbatar mishi da cewa eh, ba shi da kamar Hajiya Zinatu. Ok, abin da Hisham ya ce kenan. Ya ji kuma ba don ya yarda ba. Ya hango abubuwa da dama akan fuskar abokin nasa. Can ya ƙara karambanin watsa masa wata tambayar da ya taɓa kwatanta yin ta bai ji da daɗi ba. Kai wai sai yaushe zaka kai ni gaida momonmu ne? Kamar walƙiya, ya nemi annurin fuskar Hussein ya rasa. Kamar wanda ya haɗe garwashin wuta, haka fuskarsa ta soma wani jaja.
Ga gumi da ya so matsatsafowa akan goshinsa. Miƙiya kamar wanda aka mintsina ya ɗauki jakarsa. A ruɗe Hisham ya miƙe ya riƙe masa kafaɗa, ya fusge, har hannunsa na bugun wani ƙarfen motsa jiki. Ko da zafi, bai ji ba. Ya tsaya shiga nuna Hisham. Ya soma magana da muryar da ta ɗauki hankalin jama'ar wurin. Kar ka ƙara, wannan ne gargaɗi na ƙarshe da zan maka. Ba na so, har abada ban da kowa a duniya sai Hajiya Zinatu. She mean everything to me. Ita kaɗai ce dangina, ka riƙe wannan kaji? Ya ƙara shi a sanyaye. Abin mamaki kuma sai ya shiga fitar da hawaye. A hankali ya juya soma taku, ya bar Hisham tsaye a gurin baki a buɗe. Ga mamakin Hisham da mutanen wurin, sai kawai ya faɗi. A guje suka yi kansa. Hisham ya tallafo shi. Idanunsa a rufe, sai numfashi da yake fitarwa sama-sama. Hussein, me ya zafi haka? Kai haƙuri don Allah. Mai dani gida. Abin da ya iya faɗa kenan cike da wata irin kasala. Jama'a na ta mishi sannu. Wani ya riƙe jakar yayin da Hisham ya sakalo hannun Hussein a wuyansa, suka nufi motar Hussein ɗin. Sai da ya zaunar da shi, kafin ya koma da sauri ya ɗauko tarkacensa ya zuba a aljihu suka bar wurin. Yau ne zuwansa gidan Hussein karo na farko. Da ƙyar yake mishi kwatance, wannan karan muryarsa ta buɗe, ba kamar ɗazu ba, kamar yadda idanunsa ma suka buɗe sosai. A gaggauce mai gadin ya buɗe ƙyauren, ganin motar mai gidan. Hisham ya tura hancin motar ya faka. Hajiya Zinatu na zaune a falo tana amsa waya, ta ji sallama ba da muryar mijinta ba. Tirise, kamar yadda ita ma ta yi tsaye tana duban su. Ganin yanayin Hussein ya sa ta ƙarasa da sauri. Habibi, me ya same ka? Kai kuma waye? Hussein ya zauna yana amsawa. Hisham ne. Ta dubi yanayin Hussein ɗin, sannan ta dubi Hisham da ke gaida ta. Ta amsa fuska ba yabo ba fallasa, ganin kallon mamakin da ke kan fuskarsa. Ya riga ya gane matsayinta a wurin aminin nasa, don tun shigo wasu idanunsa ya kai ga makekin enlargement ɗin da ke ɗauke da fuskokinsu. Daga irin kallon da ta yi wa Hussein kaɗai, ya ci a ce duk mai hankali ya gane alaƙar su. Tab, abin da ya ce kenan a ƙasa ransa. A ƙarshe ya daure ya ɓoye mamakinsa ya saki fuska. Zai ba ta bayanin abin da ya faru, ya ji Hussein ya tare cikin rawan murya. Dama kaina ke min ciwo da jiri. Ganin ba zan iya tuƙi ba ne yasa na ce ya kawo ni. Ki yi haƙuri idan ganinsa ya ɓata miki rai. Sai lokacin ta wayance gami da sakin fuska. Haba kai kuwa, menene abin ɓacin rai dan abokinka ya kawo ka? Wani zubin kamar yaron goye idan ka faɗi wani zancen. Sannu, zauna mana, bari na kawo maka ruwa. Hisham ya girgiza kai yana dariyar yaƙe. A'a ba komai, tafiya zan yi. Ni ma amarya na can na jira na. Suka yi dariya, ya yi mata sallama, sannan ya fice cike da tsantsar mamakin wacce yake gani a matsayin matar abokinsa. Akwai wata a ƙasa. Abin da ya ce kenan bayan fitarsa daga gidan. Jikinsa ya bashi akwai wata a ƙasa. Har ya koma gurin jim ɗin ya ɗauki motarsa ya yi gida, bai bar tunanin lamarin Hussein da matarsa ba. Da ma duk abin da ya faru a tsakaninsu. Wai menene? Aisha ke tambayar Hisham cike da damuwa, ganin yadda yake mata safa da marwa a tsakar falo. Idan kuma an ɗan jima ya ce tab. Ya dube ta, sai kuma ya kama hannunta suka zauna. Ba komai princess, kar ki damu. Amma please kira min antinmu a waya ki ban ita. Cikin rashin fahimta ta ce wace a ciki? Ramlat. Nan da nan tunanin Aisha ya tafi wani bigira. Murmushi tai, dan gani take fatanta ne zai tabbata tsakanin abokin mijin nata da yayarta. Ta miƙe ta nufi ɗakinta, ta ɗauko waya, kai tsaye ta danna Ramlat kira. Bayan ta ɗaga sun gaisa ta sanar mata saƙon Hisham, sannan ta miƙa masa. Ranki ya daɗe antinmu. Daga ɗaya ɓangaren Ramla ta ɗan yi murmushi mai sauti. Angon ƙanwata, fatan kuna lafiya. Lafiyar mu ƙalau. Dan Allah alfarma nake nema a wurinki. To, wace iri? Ina son idan kin samu lokaci, ki zo gidana ko kuma na same ki a wurin aiki. Wata 'yar magana nake so mu yi mai muhimmanci. Shiru ya ɗan biyo baya, ba wanda ya ce ufan a tsakaninsu. Ga Hisham, dama ya bata ta natsu ta bashi amsa. Ga Ramla kuwa, jinin jikinta ta sha da kuma fargabar dalilin da Hisham yake neman ta. Can dai ta nisa. Shikenan, gobe insha Allah daga gurin aiki zan biyo. Yauwa antinmu, na gode sosai, a gaida min ‘ya'yana. Daga nan ya miƙa Aisha wayar, ya shiga ɗaki cike da damuwar abokinsa. Auta, lafiya dai ko? Ba wani laifin kika yi ba? Dariya Aisha ta yi jin tambayar da Ramla ta watso mata cikin wayar. Wallahi lafiya sumul, ban san menene ba, amma dai ina fatan alkhairi ne. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Ramla ta sauke. Shikenan auta, sai Allah ya kai mu goban. Daga nan suka aje wayar. Tun bayan wayar Ramla ta kasa sukuni, Har ta kasa haƙuri sai da ta faɗa Hajiya. Shiru Hajiya ta yi na 'yan daƙiƙai kafin ta ce, to ko dai wani laifin auta ta yi ne yake ɓoyewa. Ramla ta girgiza kai. Na tambaye ta, ta tabbatar min lafiya ƙalau. Ko ma dai menene, zan je gobe in ji insha Allah. Ya zaki da kiran da dakta ke miki? Gabanta ya faɗi. Ɗazu da yamma a hanyarta ta dawowa daga gurin aiki ne, ta amsa wayar Baba Dakta akan yana neman ta a gidansa. Tun sanda ta ji hakan ta rasa sukuni. Ta san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta koki ba. Kin yi shiru. Hajiya ta furta tana kallon yadda take dama fura cikin nono ba tare da ta san me take ba. Da inda ludayin ke kallo daban da abin da take. Magana Hajiya ya maido ta cikin nutsuwarta, ta sauke ajiyar zuciya. Na san ba wani jima zan yi a gidan Aisha ba. Da zarar mun kammala zan wuce gidan Baba Dakta kafin na shigo. Hajiya ta girgiza kai tana murmushi. Ramlatu kenan. Ba za a yi haka ba. Ina gidan nan, ina gidan Baba Dakta. Ki tashi dai ki je yanzu, kin ga goben kin huta. Miƙo min farar nadama a bata. Ta kalli Hajiya a raunane. Babu damar ta ce a'a. Ta miƙe jiki a sanye ta miƙa mata. Mami, zan bi ki. Ummi ta furta tana ɗago kai daga zanen da take na makaranta. Hajiya ta watsa mata da kuwa. Gidanku, wato ma ba karatun kike ba, kunnen ki yana nan ko? To babu inda zaki je. Idan kuma kika bi ta babu ke ba shan furan nan. Ai da sauri ta ce ta fasa. Ramla ta yi murmushi ta nufi ɗaki. Hijabinta kawai ta zira ta ɗauko wayarta ta fito. A sannan ko sallar isha'i ba a yi ba. An dai kusa kira. Ta yi masa sallama ta fita. Zuciyarta kamar za ta yi tsalle ta fito, sanda ta gama jin dogon jawabin da Baba Dakta ya ɗauko game da batun aure. Sai da ya gama nuna mata muhimmancinsa ga rayuwar ‘ya mace, kafin ya bi ta da nasiha mai ratsa jiki. Daga ƙarshe tafi kai tsaye ga inda ya dosa. Lokaci yayi da ya kamata ki wa kanki faɗa ki fito da mijin aure, Ramlatu. Na ƙyale ki ne dan a gani na kina da ‘yancin da zaki zaɓa kanki abokin rayuwa wannan karan, ba tare da wani mu ya tilasta miki ba. Ki tsaye da hankalinki, ki yi tunani mai kyau. Akwai da dama waɗanda suka zo wurina neman aurenki, kamar yadda shi ma kawunki Bashir ya same ni da batun maneman aurenki sun same shi. To ko da a baya ba mu ba su damar neman yadda ki ba, wannan karan ba za mu hana su ba, Ramlatu. Babban burinmu shine mu ga ke ma kin yi aure. Aiki baya hana aure idan har mijinki ya amince. Idan ko bai amince ba, sai ki zaman ki a ɗakin ki ki nemi wata sana'ar, kamar yadda ‘yar uwarki ta yi. Yana nufin Amra. Wato har can ya sai ake zuwa neman aurenta? Wannan abu ya ɗaure mata kai. Ko da yake yana daga dalilin ta na ɗauke kafa a gidan Hajja. A gidan ma akwai ɗan kawunta da ke santa, sai dai mahaifiyarsa ta ce sam ba da ita ba. Wannan shine ma rikici na ƙarshe da aka yi har zuwa gidan ya fice mata a rai. Ba su da masaniyar ma babu kamala a ƙoƙon ranta. Ba ma shi kaɗai ba, kowane namiji ma baya gabanta. Aliyu ta so, kuma har gobe akwai ƙaunarsa a zuciyarta. Rana bata taɓa fitowa ta faɗi ba tare da ta mishi addu'a ba. Kin ji ko? Maganar Baba Dakta ta katse mata tunani. Gyaɗa kai tai tana share ƙwallon da ta cika mata idanu. Cikin sallama ta amsa, "Eh Baba Dakta, da yadda Allah zan yi yadda kuke so." Murmushi ya gami da gyara zaman gilashinsa. Allah ya miki albarka, ya zaɓa miki abokin rayuwa wanda za ku rayu har abada cikin aminci, so da yarda. Kunya ta sa ta kasa amsa sai murmushi. Sai abu na gaba. Me yasa ba kya tura yaran nan su gaisa da dangin mahaifinsu? Ta ƙara rusuna da kai. Kwanaki fa ma sun je family meeting ɗinsu. A'a, wannan ba hujja ba ce. Ai ina da labarin shi ma ba da sa ranki ba ne. Wannan yarinya ce ‘yar wurin Justice ta zo ta tafi da su, kina cika kina batsewa kamar alkubus. Dariya ta yi, shi ma ya taya ta, dan da ma ya faɗi ne don ta maido da walwalata. Mamaki take na inda ya samu labarin, amma ta fi zaton a bakin Amra ne. Ba a haka Ramlatu, yadda kike da iko a kansu, su ma suna da iko. Wannan karan idan aka yi hutu, idan ma biki sa an kai su ba, da kaina zan kwashe su na kai su. Dolen su ne fa. Idan kika hana su zumunci da su, wata rana da ƙafa su za su taka su je. Lokaci ne kuma za ki sha kunya. Har sannan murmushi take, ƙaunar Baba Dakta na ƙara ratsa mata zuciya da gangar jiki. Tana jinsa kamar abbanta. Irin kula da ƙaunar da yake nuna musu, ko Abba yana raye abin da zai yi kenan. Daidai gwargwado yana ƙoƙari wurin kula da gidansu. Abinci duk wata sai Baba Dakta ya aje musu. Samun mutum kuma amini irinsa abu ne mai matuƙar wahala a wannan ƙarnin. Ba ita ta bar gidansa ba sai da suka ci abinci ta yi sallah. Hajiya ta ji daɗin dalilin kiran Baba Dakta, ta ƙara da faɗin, ai gwara dai tana da ke. Idan ko kin fi ƙaunar mu zauna muna taɗa ƙugu ne a gida, sai ki ta zama ki ga idan hanya ce mai ɓullewa. Gwara ni na tsufa, na ci ƙuruciya ta yadda ya kamata. Dariya magana ta ba Ramla. Fararta da aka bar mata ta sa a firij.
Ta tashi yaran da suka sheme a ƙasa suna bacci, ta kai kowannensu makwanci. Afan kuwa sai da ta tabbatar ta kai shi ya yi fitsari kafin ta kwantar da shi akan gadonta. Bayan ta kakkaɓe, ta yi mashi addu'a sannan ta faɗa wanka. Taɓija. Lallai Ramla kina nema ki ɗauko da laba ga mu. An face idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Abokan hira, shin ya za a ƙare da wannan turka-turka? Dan na ga alamar wannan Hussein ɗin ko magana ‘yan uwan shi baya so a mashi. Ga kuma Ramla ta ɗauko wani mission mai girma. Shin, ya kuke tunanin za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.